Ya lizimta ma jama'a binsa, kuma ya zo ya faɗa cewa duk wanda bai bi wannan baya kan sunnan Annabi, to wannan akwai matsala. Shi yasa za ka ga cewa duk yadda za a buga ba za su yadda a zo a zauna a yi zube ban ƙwarya ba. Shekara nawa muna kiransu muƙabala, muna cewa in sun isa su fito, sai su ki fitowa. Malaman nasu in sun isa su fito, sai dai a turo mahaukata su yi ta zagi da sunan kuma wai ilimi. Duk hayaniyar da suke a ce to in an isa a zo a zauna mana. So nawa Malam Jafar na yin haka, sun zo sun ki zuwa. So nawa Malam Jafar na gaya musu cewa in sun isa su fito a zo a zauna a yi zube ban ƙwarya. Yana cewa aje a kama mai gidan rediyo mai hannu da yawa yake cewa ne kome, a zauna a wajen a ɗauki awa kaza ana yi, in sun isa su fito. Suna fitowa? Ba za su fito ba saboda ba gaskiya suke karanta ba. A mu mun ce in sun isa su fito, ba magana ba ce ta abin da ya shafi a wai ko girman kwalinka ya girma ko rawaninka ya girma ko alkyabbanka ya yi faɗi. A'a, magana ce ta abin da ya shafi a'a kana da dalili. Jama'a kun fahimci abin da kyau? To sai dai a turo mahaukata. Kwanan nan akwai wani dan uwa na ci mishi Malam Ahmad Zinatul Fatah, yana na wani shi ma ɗaya daga cikin matasan sunna da yake da gargazan su. Ya je Bauchi, da ya je Bauchi ce dan Allah gashi fa ya zo Bauchi, kuma fa inda shehi yake, dan shehi yanzu ya kaura daga garin Kaduna ya koma Bauchi. Dama zuwan shi Bauchi dama dan ya zo ya kama Malam Abubakar ruwan matsala ne, kuma ya zo ya yi biyu babu. Ya saki Bauchi su Malam Idris sun ya saki Bauchi su Malam Idris sun ci shi da yaƙi. Ya zo nan Kaduna Malam Abubakar Gumi kuma ya kafe, kuma ya naɗa ɗalibai. To billahi lazi biyu babu yayi, shi bai ci yaƙi da Kaduna kuma ya bar Bauchin kuma an samu matsala. Malam Ahmad Zinatul Fata zai bace ce dan Allah su fito a yi muƙabala dan Allah kafin ya babbauci. Tsit kake ji su fito, kuma su ɗin suke ca in an isa a zo, in an isa a zo, to kuma ya zo ya ce in an isa a fito ɗin. A wai a'a su da manyan malamai za su a to kai da baka gama da ƙanana ba ka je wajen babban malami, ga ƙanana ƙananan ga ko kuwa kai malam har miliyan 2 an sa an ce su fito za su iya sun kasa fitowa. Ga miliyan 2 kawai, a'a ba wai bata magana sai ka ci muƙabalan ba, miliyan 2 ga ta kawai ka fito, ko da ka ci ko baka ci ba dai an baka wa. Haka miliyan 2 nan ta wuce. Wasu ma sai suka ce a to su kuma malaman su Malam Idris Bauchi shi kuma ya fito ga miliyan ga ko ni na manta ba ko miliyan nawa ne, su ma sun sa kuɗi. To wanda gaskiya ake ne ba ya zama caca kenan. Har ya wuce ba su fito ba. Ke can kuma kai ga wanda yake neman ka yana cewa ka zo mu zauna, kana neman kuma wanda baya neman ka. Ga wanda yake cewa in ka isa ka zo mai faɗa, wancan kuma da yake zaune yana cikin yana ta rubuce rubuce ka ce ka zo mai faɗa, ga mai neman ka nan. Kun fahimta da ba? Wato ban fiye son shiga irin wannan babu ba, abin da ya sa nake dan tabawa saboda na ga abin ya dan tashi sosai a media ne. Ci to a amma dai ko da zama da Idris Bauchi ya kira ni, ina ji ko zai hau kansu ne a mambari da sauransu ko wannan dai kira shi na ce dan Allah ya dai shiru kawai ya bar su da wannan matasa, ko ba gaba wasu ya ga yaro ko ya zo na media wai da tasani Rijiyar Lemo yake maraddi. Kai Allah ya kyauta. Da kai da malaman naka dizzi duk kunkule ya zuba su aljihu. Ba komai ba ne su, magana ce ta karatu ai. Kawai in kana da dalili ka kawo. To ga wanda yake neman ka, kai kaje wanda wanda neman ka, ka ce ka fito kuma an sa kuɗi ka zo ga miliyan 2. In ka isa kana da dalili akan haka. To amma da yake duk yan jotin ne, yan rihazal ne. Kun gane rihazal ha? Ina irin yadda yara an za su yi sauka su tafi a je a yi rihazal, kaga yaro ya zo yana kwankwada larabci, kai ka ɗauka ya iya ne. A'a, hadda ya yi na kwana 5. Ko fahimta? Sai da ya sati yana bugawa, sai ga yaro ya zo yana ta inna alhamdulillah, rihazal kenan. To su ma haka da zazu suke yi. Da za ka zo ka ce ina littafin, za a ga mutum ma hatta littafin da yake kafa hujja da ita bai da ita.
Mu kuma su zo, duk littafan da muke magana akai mana da su a gida. Da mun tashi sai mu ce gashi gashi a shafi na kaza. Wani ma in ya tashi a Google zai je ya kafo, sai ce Ibn Taymiyyah ya faɗa kaza a cikin Majmu'ul Fatawa. Idan ka ce ɗauko min Majmu'ul Fatawa, bai da ita. Amma ya ce Ibn Taymiyyah ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa, bai duba a'a a mujalladi na wataƙila akwai sauran jawabi a wancan volume din kafin ka zo wannan volume din. Amma kawai kaga wani ya je ya rubuta, wataƙila wani iktisarin sa ka yanko ka faɗa ka ce Ibn Taymiyyah ya faɗa. Da an zo an titsiye ka, an makale ka, sai ka zo kuma ka kasa yin komai, ka zo kuma ka zo kai ta zage-zage. Ka san da ƙarshe abin da ke faruwa kenan, da sun ga za a kware sai a kama zage-zage, sai a ce to a tashi. A shi kenan ba lokaci yayi. To Allah ta'ala ya mana tawfiki. Ya ga ya kamata mu tsaya nan, lokaci an ce yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da mai kuskure Allah ya finde ku baki ɗaya. Ina ji ku tara zuwa sati mai zuwa wannan firak na Ahlus sunna, in Allah ya da zan zo da wannan littafin, sai mu zo mu yi jawabin su, mu fede biri har wutsiya, mu yi jawabi filla filla insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.